Ramadana, Ramadana, Ramadana watan ibada. Ramadana, Ramadana, Ramadana watan ibada.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, mun kawo muku tsarabar Ramadan Karim daga UG Channel TV. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Hassan daga garin Jos. Muna taya 'yan uwa musulmai murnar shigowar watan Ramadan, watan da ake so a shagaltu da ibada da karatuttukan Alƙur'ani mai girma. Mata, ina mai ba mu shawara kar a shagaltu da social media da yawan chatting a waya da dai ayyukan da ba su dace ba a watan Ramadan, domin watan Ramadan wata ne da ake so mu shagaltu da ibada da ayyukan alkhairi. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Yan uwa musulmi, muna muku barka da shigowa cikin watan Ramadan, wata mai falala da tarin ni'ima a cikin shi. So kamar yadda muka sani, a irin wannan wata haka, kuma ba ma watan azumi ba haka, akwai mutane masu fama da cututtuka haka, musamman ulcer, wanda yawanci mutane za su dinga cewa ai sai azumi ya zo su ce ulcer su ta tashi. So akwai hanyoyi da ake bi wanda za a kare kai, ko da mutum na da ulcer zai zama zai ci azumin shi cikin lafiya da lumana ba tare da ta tashi mai ba ko kuma ta ba shi wahala haka, insha Allah. Mun sani muna da ulcer kala biyu ne. Akwai ulcer da muke cewa jejunum ulcer da take zama a kan hanji kenan, sai kuma akwai ulcer da ake ce mata epigastric ulcer wadda take zama a ƙirji kenan. So ulcer, me ulcer? Ulcer, in aka ce ulcer, gyambo ne, shine ake ce mai gyambon ciki. Wato wani wajen yana wani rami ne kamar ciwo haka, wanda zai zama yana ma mutum ciwo lokaci zuwa lokaci. Kuma ana samun shi ne sanadiyyar ɗigar wani acid da ake ce mai pepsin, wanda shine in ya ɗiga yake samu ya narka abinci, sai abinci ya samu ya narke. So in lokacin da mutum ya saba cin abinci ya zama bai ci abinci nan akan lokaci ba, so shi kuma wannan acid ɗin zai ɗiga ne akan diaphragm, wato ma'ana fata da ta raba ciki da ƙirji. So zai sauka a kan wannan fata. So in ya sauka bai samu abinci a wajen ba, zai zama yana narka wannan fatan ne. In ya narka wannan fata, sai ya zama daga nan mutum ya samu ulcer da taimakon wani ƙwayar bacteria da ake ce mai H. pylori. So alamomin ulcer shine mutum zai dinga jin suya a ƙirjin shi, ko kuma ya dinga jin cikin shi na mai zafi kamar an kunna mai wuta haka a cikin ciki. Sannan ya dinga, ko mutum ya dinga gyatsa, da kuma wani sa'in ma mutum ya ji kamar zai yi amai da dai makamantansu haka. So insha Allahu, a mai ulcer kowace kala kake da shi, a lokacin wannan azumin akwai hanyoyi da za ka bi domin ka kare kanka. Za mu fara daga therapy na gargajiya, wato ma'ana abubuwan da za ka yi na lifestyle ɗinka ne wanda za ka canja su, wanda insha Allahu su ma za su taimaka ma wajen ka kare kanka daga kamuwa daga wannan ita ulcer ɗin. So hanya ta farko shine in ka san kana da ulcer kuma ga lokacin azumi ya zo haka, so zai zama duk wani abu da ka san zai tayar ma da wannan ulcer ɗin za ka guje shi. In an sha ruwa, abubuwan da mutum ke ci irin soye-soye, mun saba in aka kai azumi akwai soye-soye kala-kala da ake domin a yi buɗe baki da su. So duk wani fanni da ya shafi wannan soye-soyen, mai ulcer ya kamata ya guje mai in yana son ya gama azumin shi cikin lafiya ba tare da ya samu wata naƙasu ba. So insha Allah sai kuma kamar magani haka da mutum zai yi amfani da shi. Muna da maganunuwa kala-kala, classes classes na ulcer, wanda idan mutum kowanne ya ɗauka ya amfani da shi a ciki, insha Allahu zai samu relief. So yanda ake yin treatment na ulcer a lokacin azumi, so ana shan maganin ne sau biyu a rana. Za a sha kafin a yi sahur kenan, ko bayan ka gama sahur za ka ɗau maganin nan ka sha. Sannan in aka sha ruwa immediately, ana shan ruwa sai ka ƙara shan wannan maganin. Muna da magani na, akwai na ruwa suna nan kala-kala wanda ake amfani da su wajen a treatment ɗin ulcer. Sannan akwai Na ƙwaya su ma da ake amfani da su su ma a treatment na ulcer. So kaɗan daga cikin maganunuwan na ruwa da muke da su wanda su ne asalin magani na ulcer. Mun saba in mutum ya je yana da ulcer, akwai wani farin magani haka da ake sayarwa a 'yar gora ƙarami wanda ake ce mai MMT. So yawanci zaka ga mutane za su aika kemis su ce a siyo masa shi su sha. So wannan ba magani ba ne na ulcer, magani ne wanda kawai zai sa ka ɗan samu relief ne haka kaɗan. So magani da zaka amfani da shi domin kai azumin ka cikin lafiya ba tare da ka samu wata naƙasu ba. Daga cikin na ruwan akwai irin su Entericyl, Nitric acid, Gaviscon da makamantansu haka insha Allah. So na an muka koma ɓangaren maganin ƙwaya kuma, muna da magani da ake kiran shi da omeprazole, sannan muna da magani da ake ce mai rabeprazole, sannan muna da tinidazole, sannan muna da kuma ranitidine da kuma jinsin cimetidine haka. Su ma wannan duk maganunuwa ne wanda mutum zai yi amfani da su domin ya samu wa kanshi relief daga ulcer. Sannan wani ƙarin tagomashi da shi treatment na ulcer, wannan common amoxil da muke rainawa, so amoxil da muke amfani da shi wajen mai treatment na typhoid haka, so shi ma magani ne sadidan wanda yake taimakawa mutum ya kare kanshi daga kamuwa daga cutar ulcer. Ko da yana da shi, in dai zai dinga shan magani na ulcer, wato antacid ɗin kenan, in mutum zai dinga shan su kuma zai haɗa da antibiotics, so insha Allahu zai azumin shi cikin lafiya ba tare da samun wata naƙasu ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon yin wannan azumi cikin lafiya da kwanciyar hankali, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da yake dai ni an ce mun zan zo in yi nasiha, wanda kuma ni ne ma na kowa buƙatuwa daga nasiha kuma akan azumi. Wannan kuma wannan fage ne na manyan malamai bayan Allah, ba irin wanda muke zuwa muke zama muke sauraro ba a ce ka zo kai magana akan azumi. Gaskiya abin ya mun nauyi, in ba dan kamar yadda ka takura min ba, gaskiya ni ba zan iya cewa komai ba. Kawai abin da zan ce dai, azumi ibada ne, wanda ya ɗauke shi a ibada to shine zai ya haɗa da roƙon Allah da kuma iya ƙoƙarin ɗan abin da ya yi, to in Allah ya taimake shi zai ɗan samu abin da zai samu don kar ya faɗa cikin tarkon da wanda duk azumi ya kama bai yi ibada da Allah zai karɓa ba, to wannan mutumin ya yi asara. To Allah ya tsare mu, Allah ya sa muna daga cikin ɗan abin da za mu yi karɓaɓɓe ne. Sannan kuma Ƙur'ani yana ta nuni akan cewa wataƙila fa samu taƙawa. To samun taƙawa gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne, jan aiki ne ta kowane janibi. Koyarwar mazhaba Ahlul Baiti ya nuna mana cewa dukkan gaɓoɓinka sai sun yi azumi kafin nan ka sa rai cewa azumin ka ya karɓu. Jinka, ganinka, cikinka, farjinka, ƙafarka, kunnenka, ganinka, da dai dukkan shauran ɓangarori su ma zai zamanto suna yin azumi. To kaga wannan ba ƙaramin jarabawa ne, musamman a irin ƙasar nan namu da tsiraici ya riga ya zama gashi nan dai sai dai addu'a. Ni abin da zan yi ƙoƙari dai in ja hankalin kaina, don gaskiya ni ina magana kaina ne, ni ban iya ma tsira ballantana har in zo in ce zan ma wani. Babban abu dai shine ɗan damar da mutum ya samu ya yi ƙoƙari ya wannan. Waɗansu da su aka fara ba za a kai ƙarshe da su ba, waɗansu kuma daga waccan shekarar zuwa wannan shekarar ba sa nan. Mu Allah ya ɗan ba mu aron lokaci, gashi mun zo. To muna fata ɗan abin da za mu yi Allah ya karɓa ya sanya su a cikin kyawawan ayyukanmu. Ɗumbin kurakurai da muka yi kuma muna neman yafiyar Allah da gafarar Allah da mu da iyayenmu da ƴaƴayenmu da iyalanmu da masoyanmu da ku ƙannenmu da ƴaƴayenmu duka gabaki ɗaya, Allah ya sa muna cikin ƴantattu. Sannan kuma ina jan hankalin kaina mu dage da ƙoƙari wajen kaman karatun Ƙur'ani da wajen zaman majalisi da ake yin su tafsiri, domin mutum zai daɗa ƙarfafa mutum ya samu ya daɗa samun wani guzuri. Daidai gaskiya ni Ban san me zan ce ba ma dai kawai. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci da wannan watan da muka shiga mai tara albarka, watan Ramadana. To shi watan Ramadana wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta al'umma da shi, wanda za su yi ibadu, su bautata wa Allah, su ƙara kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ruwayoyi sun zo da yawa, wannan watan ne ake buɗe ƙofofin aljanna, wanda ya so ya shiga aljanna, wanda kuma bai so ba zai yi wasa a cikin wannan watan. To kiran da zan yi ga matasa ɗan uwana shine, kiran da zan musu shine su lizinci, su tsaya su yi ibada, su yi abin da ya dace a wannan watan don yin aiki wanda Allah subhanahu wataala ya karɓa ya yaba. Kamar yanzu misali, yanzu hawa social network da abin da ya kama da haka na kalle-kalle, ya kamata mu dan tsakaita shi haka, mu yawaita karanta Alkur'ani da nafiloli da duk wani hanya da za mu yi Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ayyukanmu. Ya kamata, yana da kyau mu yi wannan ayyukan mafi alkhairi shine dai haka dai a taƙaice insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Abu Hanifa Sale Muhammad. Nasihohi to a taƙaice akan wannan wata na Ramadan. To mu sani da cewa shi wannan to wata shi na Ramadan wata ne da Allah ta'ala yake wa bayinsa na gargaru rahama. To kuma a cikin wannan watan ne Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare na Lailatul Qadri. To yana da matuƙar gayan muhimmanci a ce a gare mu to mu dage to gurin ibadoji, mu tsayi da ibada saboda mu ribata to da wannan watan. To kar mu zama cewa muna daga cikin wa'inda Allah ta'ala to zai fushi da su a cikin wannan watan. Mu yi iya bakin ƙoƙarinmu kuma sannan mu taskace zukatanmu to gurin bauta wa Allah ta'ala yanda Allah ta'ala to zai yarda da mu.
Farko sunana Musin Shehu Khalid Jos na harkar Laranto. To a wannan wata mai alfarma zan yi amfani da wannan dama domin na ba wa 'yan uwana matasa shawara ko kuma tunatarwa yadda za mu fuskanci Ubangijinmu. Saboda shi wannan wata mai alfarma a ciki ne Allah yake yantar da bawa, kuma Allah yake cewa duk wanda ya kasance ba a yantar da shi a cikin wannan wata ba, to lallai ya kasance ya yi mummunan ƙarshe kenan, ko kuma mu ce ya taɓe gabaki ɗaya. Ina ba wa 'yan uwana matasa shawaran cewa mu shagaltu da ibada da aikin alkhairi, mu guji gulma, mu guji ayyukan da duk za su kawo cikas a cikin ibadojinmu kamar su ashariya da dai sauransu makamancin haka. Sannan kuma akwai kamar Malam Muktar Sabi da yake cewa da abin ya yi wa matasa nasiha ne haka, to da ya kamata a ce ko kasuwa ne mutum zai je, inda dama ya rubuta wannan abin in ya je kasuwan zai siya, ya sa shi kenan a cikin takarda kenan. In ya je sai ya ba su, ya yi amfani da wannan. In ya ba su ɗin, wannan ɗaukan da zai yi iya magana a bani kaza, a bani kaza, kamar iya asaran wasu lokuta da zai dinga yin lazimi haka da bakinsa. To wannan shine insha Allah.
Ce
Hassan Askari
To ko cire wayannan kai ba sai na tara hannunka ba.
daga harkar Laranto. Wato shi ainihin wannan Ramadan muna farin cikin shi shigowar wannan watan mai alfarma da yake sabida akwai ibadoji da ake yi a cikin watan sosai. Daga kuma kamar yadda muke samun karatuttuka daga wurin malamanmu suna faɗa mana wannan watan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama muna daga ɗaya daga cikin waɗanda Allah zai ‘yantar a cikin wannan watan, da kuma tsayuwa da duk wani ibada da ya hau kanmu a cikin shi wannan watan.
Bai kawo fa.
Kuma akwai abubuwa dai da daman gaske da ake so mutum ya yawaita yin su a cikin wannan watan, kamar salloli da abin da ya shafi
Kai da ka bar wannan ka zo kai ɗaya aikin nan wajen. Wannan guntun waya ka zo ka sa hasken wuta da za a zo a yi amfani an jima. Ba ta kawo ba.
sadaka da yawaita ziyara da haƙuri.
Ta kawo. Ta tsaya.
Abubuwan dai suna da yawa gaskiya.
Ta kawo.
Allah ta'ala ya sa mu.